Assalamu alaikum masu kallon mu. Yau za ku ji mu ɗauke da wannan ci gaban wasanni da maza za su rinƙa yi wa matansu a yayin lokacin murza sha'awa guda 10. Kun ji guda biyar, yau za ku ji mu ɗauke da na ci gaban na shida. Na shida, kada ka bari ta tuɓe kanta, ka zamo kai ne za ka tuɓe ta, ba wai ta tuɓe kanta ba, saboda haka ɗin zai ƙara sa muku shauƙin sha'awar juna. Na bakwai, kada ka zauna ka zira mata ido kana kallonta, ko ka ringa satan kallonta ka ga a cikin wani hali take, saboda duk halin da za ta shiga na ganin mai gidanta ne, saboda me yasa, ko in ce saurayinta, saboda ya kwantar mata da hankali. Na takwas, kada ka ɗau dogon lokaci wajen wasan, ko ka ɗan taƙaita lokacin kar yayi yawa a wajen murza ta. Saboda me yasa? Saboda kafin kuna wannan za ta iya zuwa ta yi releasing, kuma ya zo wajen ka samu kwanciya hankali da ita, ku samu irin wani ɗan tangarɗa kaɗan. Na tara, ka zamo ka taɓa kowane ko'ina a ɓangaren sassa na jikinta, tun daga tsakiyar ƙwaƙwalwar kanta har zuwa ƙasan tafin ƙafanta, saboda ta sama hankalinta ya kwanta ko ya tashi a yayin kafin ka zo kanta. Sai na 10, idan kuna wasa a tsaye, kada ka bari ta kai kanta kan shimfiɗa, ka zamo kai ne za ka ɗauke ta ka aje ta a kan shimfiɗan nan, ba ta kai kanta ba. In kuma kuna kan shimfiɗar, ka zamo kai ne za ka kwantar da ita a kan shimfiɗar da kyau domin ka murza kayanka. To, kun ji a inda muka tsaya a na 10, to shi ne ƙarshe. To duka duka dai a nan za na dakata. Ku ci gaba da bibiyan mu.